Kallon su kawai suke. Kuma har ya zuwa wannan lokaci Ahmad ya kula babu alamar su biyun za su shiga cikin fada. Wannan saurayi mai suna Kiro da suke fafata da Ahmad zaɓaɓɓe ne daga daular Vampiriya, kuma ɗan sarkin garin Sisiya ne, kuma yana daga cikin waɗanda mutane da dama suke wa kallon shugabannin gobe. Kuma saboda tarin kayan aiki na horo da zai iya samu a duk lokacin da ya buƙata, da kuma manyan-manyan malamai a garinsu da duk suke zo su karɓe shi a matsayin ɗalibi na musamman, sannan kuma ga dangi na musamman da yake da su, kai da ma sauransu. Haka ne ma ya sa tsawon tarihin Kiru tun da ya taso har ya zuwa shekaru 17 da yake a wannan lokaci, babu wani sa'ansa da ya taɓa cin galaba a kansa a fagen fama. Daga kansa har zuwa yayansa Hassanu, wanda shine kwamanda na huɗu a ƙarƙashin wannan ƙungiya da ake wa laƙabi da Barja, babu wanda ke da kokwanton Kiru ba zai samu nasara kan Ahmad ba. Kuma suna ganin cewa wannan kai kuma da ke faruwa tsakanin Ahmad da Kiru bata wuce motsa jini ba a wajen Kiru. Shi ko Ahmad, duk da shi ba zaɓaɓɓe ba ne daga kowace masarauta, amma a daidai wannan lokaci da yake tsaye yana fuskantar Kiru, babu abin da yake gaya kansa sai cewa yanzu ya fara wannan tafiya tasa ta neman triple factor. Kuma lalle shi ma jarumi ne, kuma wannan fada kamar wata dama ce Allah ya bashi da zai fita daga cikin halin da yake ciki. Babu abin da yake tunani face hanyar da zai kuɓuta daga waɗannan mutane.